Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Office of the Media Aide to the KTSG Dandume Local Government ke gabatar muku da kaɗan daga nasarar da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD CON, ya samu a ɓangaren tsaro. Yawwa, nasarar da mai girma gwamnan jihar Katsina ya samu a ɓangaren tsaro, wato Malam Dikko Umar Radda PhD CON, domin Allah an samu nasara sosai a ɓangaren tsaro, saboda yanzu mutanen local government ɗin Ɗandume Local Government, ƙaramar hukumar Ɗandume Local Government, domin Allah sun samu tsaro sosai, hankalinsu a kwance yake yanzu, saboda da ko da yaushe suna kwance, kullum patrol, babu kwanciyar hankali, kullum su fito patrol. Yanzu ko tun da mai girma gwamna jihar Katsina, wato Malam Dikko Umar Radda, ya kawo mana ma'aikatan tsaro, wato 'yan Katsina State Community Watch Corps, KSCWC, wato 'yan Watch, wanda muke mai kirari da jami'an Dikko Umar Radda. Domin Allah mun samu ci gaba sosai, mun samu canji. Yanzu muna ta mu'amalar mu, muna ta kasuwar mu, hankalin mu kwance, ba abin da ke damun mu, saboda in ka shiga kasuwa za ka kowa na walwala, yana farin ciki. Yanzu duk wani magidanci hankali kwance yake baccin shi, har da munshari da shi da iyalansa. Da ko ba wannan, kullum a ɗarɗar mutum ke kwana. Mutum ma wani lokacin bai kwana gidan shi, sai dai je bayan gari ya kwana. Amma da zuwan wa'annan jami'an, Allah ya taimake mu. Dikko Umar Radda, kai ma ka taimake mu, ka iya bakin ƙoƙarinka da ka ƙirƙiri wa'annan manya-manyan jami'ai, gagarumin jami'ai. Ka kawo mana jami'ai a ƙaramar hukumar mu, jami'ai 298, sannan kuma a ward ka rarraba jami'ai mutum 150, kuma ga motoci ka bada. Domin Allah mun ji daɗi, mun yi farin ciki, kuma muna kallon jami'an namu kullum suna ta zirga-zirga kusa mana patrol ko da yaushe. Da haka Allah shi masu da albarka, Allah saka masu da gidan aljanna, kuma Allah ya taimake su duk inda suka shiga. Mun gode, Allah saka alkhairi. Dikko Umar Radda, Allah ya sa duk abin da ka tunkara ka cin mai, Allah ya baka kujerar shugaban ƙasa gabaki ɗaya. Mun gode, Allah saka alkhairi. Yanzu za mu je mu shiga cikin gari, mu shiga cikin kasuwa, ku ga yadda mutane ke mu'amala hankalin su kwance, kuma su nuna godiyarsu ga Dikko Umar Radda, su nuna farin cikin su, kuma su saka mai da alkhairi, su yi addu'o'i akan ci gaba da ya kawo mana canji wajen tsaro, saboda ba abin da ya fi tsaro a wannan rayuwar yanzu, saboda tsaro shine inda tsaro za a yi walwala, komai zai zo mana sauƙi rayuwa. To amma yanzu Dikko Umar Radda ya kawo mana tsaro, Allah ya kawo mana tsaro, shi ma ya taimaka mana ga mun samu tsaro. Da haka mun gode. Za mu shiga cikin kasuwa, yawa kowa ya dai gani da idonsa, ba ma sai an bashi, ka gani da idon ka tabbatar muna cikin tsaro, muna cikin walwala. Mun gode.
Ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mustapha Ahmed Musa. Yau ga mu cikin kasuwar Ɗandume 'yan shinkafa. Mai girma gwamna, muna godiya, muna godiya bisa tsaron da muka samu. Muna godiya sosai domin Allah da taimakonka da taimakon wa'annan bayan Allah 'yan Sea-Watch, mun samu tsaro sosai, mun samu tsaro sosai. Muna godiya, mai girma gwamna, Allah ya taya riko, Allah ya taya riko. Muna addu'a tenuwa ta gaba, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Ba ma wannan ba, mai girma gwamna, muna addu'a, muna taya ka da fatan alkhairi. Insha Allah tenuwa ta gaba, insha Allah za a ci ta. Muna godiya ga ku NCWC, muna godiya sosai. Allah ya taya ku riƙon wannan aiki da kuka ɗauka. Insha Allah duk inda kuka shiga, in Allah da za ku fita lafiya. Allah ya kare ku, Allah ya kare ku, Allah ya kare ku. Mai girma gwamna, muna godiya.
Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Muhammad Nasir Dandume. Ni ne muna ma mai girma gwamna godiya a kan abubuwan da yake kawo mana na ci gaba a garin Dandume. A da ba mu samun kwanciyar hankali, ga shi yanzu ta dalilin shi mun samu, muna samun natsuwa, muna zuwa muna cin kasuwar mu. To ba abin da zamu ce mai girma gwamna, sai mu ce Ubangiji Allah saka mai da alkhairi. Next tenuwa ana cewa 4 plus 4, to muna so ma 10 plus 10.
Insha Allah, mai girma gwamna, Allah ya saka mara alkhairi, Allah kare ka duk inda kake. Mu ma muna ƙara mika godiya da dukkan wanda yake tare da kai na gefen kama da wanda ke baka gudunmawa domin ya ga kawo ma Ɗandume ci gaba wajen tsaro ko kuma ci gaban gari ko kuma na lafiya ko ma dai ko na me ma dai. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, Allah ƙara ba su ƙwarin gwiwa a dukkan lamuran su na alkhairi. Mun gode sosai, mun gode.
Wallahi sunana Ahmad Usman, na fito daga gidan Shehu Halilullahi Ɗandume. Mu dai ba abin da za mu ce ma gwamna illa fatan alkhairi, kuma nasarorin da muke samu ma ba su musulto, sakamakon yanzu ga yanan muna cikin kasuwa yau ranar Laraba, kuma mutane ana ta hada-hada. Alhamdulillah, tabarkallah, masha Allah, ko muna cikin nishaɗi, muna cikin yalwa, ko muna cikin jin daɗi. Mu ba abin da za mu ce ma wannan gwamna. Wannan shekara kuma alhamdulillah, wallahi ta zo mana a sa'a, ko muna fatan yadda ta shigo lafiya, Allah ya sa mu ga fitar ta lafiya. Alhamdulillah, Allah ya gwamna albarka kuma ya bashi nasara, kuma gudunmawar da nasarorin da yake samu a local government zai ba su, Allah ya ƙara tabbatar da wannan nasarori da suke ciki. Alhamdulillah. Sannan kuma muna fatan wannan duk wannan abu da karkara suke buƙata, titina da tsaro, su ma ya ƙara tabbatuwa a kansu. Sannan irin su ɗan soja su layi abin da ya sabuwa, a ƙara tabbatar da tsaro. Sannan ma'aikatan shi su ma Allah ya ƙara masu lafiya, kuma nasarorinsu Allah ya tabbatar da shi. Alhamdulillah, masha Allah.
Sunana Ahmad Alkasim Mai Gora Ɗandume, mazaunin Ɗandume. Yanzu haka idan kuka lura muna cikin kasuwa ta garin Ɗandume Local Government. Mutane zuwa yanzu idan kuka lura ƙarfe 7, mutane suna ta hada-hada su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuma wannan abin ya samo nasara ne daga irin jajircewar gwamnanmu Dr. Malam Dikko Radda. A bisa jajircewar jami'an tsaronmu, cikin ikon Allah mutane yanzu ba sa fargaba. Idan kuka lura, gaskiya wannan gwamnati mun gode da Allah ya kawo mana wannan jajirtaccen gwamna. Bisa jajircewar shi, cikin ikon Allah ya dogara da Allah mahalicci wanda shi ya yi kowa. Kuma kamar yadda kuke ganin yana reacting, kusan ya dogara da Allah ne da kyakkyawan manufar shi akan wannan jagoranci a matsayin shi na gwamna yasa muka samu wannan nasara cikin ikon Allah. Saboda haka al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya ba mu da abin da za mu ce sai mun gode ma wannan jajirtaccen gwamna haziki, wanda cikin kowane lokaci bai da wata damuwa wadda ta shafi illa ta tsaro. Kuma cikin ikon Allah mutanen garuruwan da ke kewaye da mu, kama daga Faskari, Sabuwa da sauran ƙauyukan da ke wajen garinmu, ba su da matsala da kawo kaya, suna shigowa cikin kasuwar nan suna hada-hadar su, wanda da kafin zuwan shi, duk da dai shi ma wancan ya yi iya bakin ƙoƙarin shi, wannan kuma ya dasa. Amma a yanzu abin da muke gani, wannan tsaro, alhamdulillahi, muna godiya sosai, muna godiya sosai. Sannan muna ƙara kuma gode masu wa'annan jami'an namu na siwar da sauran jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji, dukkan suna bakin ƙoƙarin su, don dukkan wani wanda yake jami'in tsaro muna mai godiya. Ba za mu ware wasu mu ce wai ko sun yi abu na kowanne yana bakin ƙoƙarin shi. Saboda haka ba mu da abin da za mu ce sai mun gode, mun gode. Kuma al'ummar mu mu ƙara addu'a, mu ƙara tashi kai tsaye akan wannan hidima, mu taya bawan Allah nan addu'a akan manufofin shi na alkhairi. Muna godiya. Assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi.
Presented by Hassan Shu'aibu, Media Aide to the KTSD, Dandume Local Government.